A gaskiya Nigerian in sun yi wani abu sukan ɗan bani mamaki, kuma abun ba zan ce mamaki ne ba, ba abun mamaki ne ba dan da abun da muka gani. Da farko zan kwatanta muku wani abu guda ɗaya ku gane wani da nake so bisa ga na ga bidiyo da dama suna zagawa a wannan kwana biyu, wa'inda wasu kaman sun tsorata ne da irin yanayin da ƙasa take ciki. Suna cewa a tai a nemi sasanci da shuwagabanni don abin ya yi sauƙi. To ku tsaya ku ji mu gaya muku gaskiya. Gaskiya maza su zama maza, kuma maza ba za su taɓa zama mata ba. Maza ba mata ba ne. To a wannan tahiyar sai nace ganin kuma wallahi wasu matan ma sun yi wasu maza. Mata a gaishe ku, ina ƙara jinjina muku, ina ƙara jinjina muku 100%. Kuma maza masu wanda kuka amsa sunan ku maza, na jinjina muku wallahi 100%. To misali, dan Allah da Annabi, ƙasar Nijar a duniya an ce tana daga cikin ƙasashe 10 idan aka hudda, tana ɗaya daga cikin ƙasashe 10 masu arziki na ko'ina, na ƙarƙashin ƙasan da kuma na wajen. Kuma 'yan ƙasar Nijar sun shaida, ba ma 'yan Nijar ba, wanda ba 'yan Nijar ba ma sun shaida. Dan Allah ɗan Nijar ko kuma baya ji ma ya ce da Allah wannan tahiyar latsi da ta ya gaji. Ku leƙa mun ku gani yanda Mali take fama, take fafutuka dare ya rana. Wallahi Mali suna cikin daji suna ta yaƙi. Yaƙin da suke fa ba kawai don su rasa aikin yi ba ne ba. Yaƙi ne suke na neman 'yanci. Kuma alhamdulillah mun gani, mu ke yaba musu ma banban da ma 'yan ƙasar. Kuma 'yan ƙasar a haka suka jure. Ko mun wuya, ko mun daɗi, sun rantse sun yarda ta yi haka nan. Ga Burkina Faso. Ga Burkina Faso. Kuna kallon Ibrahim Traore yadda yake gwagwarmaya da 'yan ta'adda. Ce muku akwai ya rasa aikin yi ne? Ko don aikin soja ne kawai yaƙi shi kenan kawai sai tsaye ta zama a cikin yaƙi. Yaƙi ne ake na neman 'yanci. Tanki in ba aka yi ba, wallahi ƙasa ba ta samun 'yanci. Zan mu gaya muku, kuma daina kuka, kuma daina kuka. Ku yi ta roƙon Allah. Kawai Allah ya hudda mu daga cikin wannan matsalolin na cikin ƙasa da 'yan siyasa ke yi ma 'yan ƙasa. Ga Gine, kuna kallo yadda suke ta yi da sauran ƙasashe da dama. Wannan ba su isa ba da misali ba. A'a, sai mu yanzu da aka fara duka da wata ɗaya ta biyu zuwa biyu, ko ina ma ba a fara ba. Kuna ji kuna kallo wasu ke cewa General Tchiani ya shiga ɗaki ya ƙi hutawa. To ina ma ya huto barantana a fara aikin wanda bai ma huto ba. Sannan ina ba da albishir ga masu jiran General Tchiani ya huto daga cikin ɗaki ya fara aiki. Ku ajiye hankalinku, ku bar gaugawa. Abin ba na gaugawa ba ne ba. Shi ne ya declaration ya ce zai shekara 3 a matsayin shugaban ƙasa na Nijar. To ce muku aka yi zai shekara 3 a ɗakin ne? A? In ban da ƙarya da sharri, wo kuna zancen wai an ƙi biyan ma'aikata, an ƙi biyan ma'aikata, an ƙi biyan ma'aikata. A gidan uban wa ka ƙi biyan ma'aikata? Wani ma'aikaci ne ya fito ya ce gashi nan gurin da ba a biya shi ba? Tun da aka yi wannan transition in zuwa kudeta daga yanzu zuwa yanzu. Kai, 'yan Nijar, 'yan Nijar. Wallahi ku farka daga barci, kuna farka daga barci ma, kuma ku kama jiki, kuna kama jiki. Ba a san maza da kuka ba. To yanzu gashi nan matan su ne ma a gaba. Mata na jinjina muku 100%. Kuma ina roƙon Allah, ko in ce muna roƙon Allah, Allah ya ba mu sa'a wannan tafiyar da muke yi. Sannan maganan takunkumi da ake nan ake ta yi, an ƙaƙaba ma Nijar takunkumi, an su wannan Mali, Burkina, Guinea ba su takunkumi ne. Takunkumin su ya hi namu ma. Amma ga su nan ba su daina rayuwa ba. Kamar ba a komi a cikin ƙasar.
To kai ɗan Nijar, dan Allah dan Annabi, me ake ma a cikin ƙasar Nijar ɗin? Me ake a cikin ƙasar Nijar ɗin ma? Alhamdulillah, da Allah mu riƙa godewa Allah. Kuma kullum ya zamanto cewa bakin mu in zai faɗi alkhairi ya fito ya faɗi alkhairi. Idan har mun tabbatar da ba alkhairi zai faɗi ba, dan Allah dan Annabi, wani abu makamancin akasin haka, da Allah mu bar fitowa muna faɗi. Kuma General Tchiani ya ƙi baya hutawa daga ɗakin. Ku da kuke so ku gan shi a wajen, ku ku hutu shi. General Tchiani, shawara ta ga saƙona nan gare ka, idan har Allah sa ya ji. Ka ƙara shinhuɗa gadonka ka meƙe shi. Ka kwanta, uban da bayya so ya te ture gada.
Ka ƙara shiga ƙuriya.
Kai ka ƙara ma shiga ƙuriya. Mu fatan mu ba kwancin General Tchiani ba ne a cikin ɗaki ba. Abin da ake nema ne. Shi da ya zamna a cikin ɗakin da kuma wa'incan ya turo su magabatan da suke hutawa dare rana su kuke gane su a gaba, shugabannin. Ba ku ba ne ya kamata ku yi magana, su ya kamata su huto su ce su suke ta abubuwa a cikin ƙasa, General Tchiani yana cikin ɗaki. Ba ku ba. In ba ta muku ba, mataki ya kamata ku ɗauka kamar yadda General Tchiani ya ɗauki mataki da akan abin da bai mishi ba. Abin da za ku iya yi kawai shine kawai, tunda ana ta bin ku a hankali, ana ta ɗan kwatanta muku da kaza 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 ina, amma abubuwan naku mun gani sai tufka ake ku kuna warware daga baya. Kai kai kai, ɗan Nijar, wallahi ka farka daga barci. Kuma muna ƙara gaya muku wallahi, ko ku so ko kal ku so, wallahi wannan tahiyar sai mun je inda za mu tsaya. Haka kuke so kullum a bar ku da mu, ku yi ta gasa mana aya a hannu. Inda kuka so can za a tahiya, babu zancen a'a. Haka kuke so kawai a ba ku ƙasa ku yi ta abubuwan da kuke so, to wannan ya ƙare. Ku bari idan ƙasa ta daidaita ta zama ƙasa cikakka mai cikakken 'yanci, za a damƙa muku ƙasar a hannunku, sai ku ku yi ta abin da kuke so. Haza wassalam. Baki abin da za mu iya faɗi gare ku. Zancen jiya ya ƙare, yau ake zance.